Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau ma in Allah ya so yadda, kamar yadda na alƙawarta muku cewar zan yi mana bidiyo akan yadda mutum zai gyara layinsa na Airtel idan an yi masa blocking ɗinsa. Insha Allahumma rabbi, idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyon, za ku ga yadda za ku gyara layinku na Airtel wanda aka yi blocking, ma'ana aka rufe shi, yadda ba za ku riƙa kira ba, kuma ba za ku iya yin message ko a kira ku ko ku kira ba da shauransu. To in Allah ya so yadda, a cikin bidiyon nan zan nuna muku yadda za ku gyara ko a buɗe muku layinku nan take ba tare da kun je ofishinsu ba. To da farko dai za ka je ka nemo, akwai wani link da za ka yi amfani da shi na Airtel ɗin, ma'ana na Airtel ɗinsu, na link ɗinsu na NIN. To sai ka zan ajiye link ɗin a cikin comment section na wannan bidiyo da ko kuma cikin description na wannan bidiyo in Allah ya so ya yarda. Don haka sai ka bincika cikin comment section ko kuma description na wannan bidiyo, za ka samu wannan link ɗin. To da zarar ka shigo cikin comment section ɗina ko cikin description na wannan bidiyon, za ka ga link ɗin kamar haka. Gashi nan. Da farko sai ka je portal ɗin na Airtel na wannan link ɗin kenan wanda zan ajiye muku a cikin description ko comment section na wannan bidiyo. Za ka ga link ɗin kamar haka. To shigowar ka ke da wuya, sai ka taɓa link ɗin ka shiga kamar haka. Kana taɓa link ɗin, wannan link ɗin zai shigo da kai ya buɗe ma fuskarsa kamar haka. Ga nan Airtel za su ce "Enter your phone number to be verifying", ma'ana ka shigar da number ka domin ka yi verifying ɗinta. To sai ka yo ƙasa. Idan ka yo ƙasa, za ka ga an ce "Enter detail", ma'ana ka shigar da bayananka. Ya ka ce "Enter Airtel phone number", sai ka shigar da nambobinka, nambar ka ta Airtel ɗin. Gashi nan suka ce "Enter 10 digit phone number", ka shigar da nambobinka guda 10, ma'ana idan ka cire zeron farko, to ya zamo nambobi guda 10 kenan. To sai ka sanya su. Kana sanya waɗannan nambobi guda 10, suka ce "Option will be sent to this number." Za su turo ma wasu nambobi na option ta wannan layin da ka sanya kake so ka gyara shi ɗin. Shi layin da kake so ka gyara shi za ka sa nambar sa a nan wajen ɗin. Bayan ka sanya nambar, to ga guri nan za ka ga an sa "Proceed". Kana sanya nambar, sai ka taɓa wajen proceed ɗin nan. Kana taɓa gurin, to shikenan, za su turo ma wasu nambobi guda huɗu ko biyar ko kuma guda shida na option. To nan take sai ka shigar da su a gurin da za ka ga sun rubuta "Enter your option here". Sai ka kana shigar da wannan option ɗin. Ana so da zarar sun turo ma ka shigar da su nan take ba tare da ɓata lokaci ba, domin wannan option ɗin yana lalacewa ne a cikin daƙiƙa 30. Idan kuma har ka tura proceed ɗin nan amma kuma ba su turo ma option ɗin ba, to za ka ga resend option. To sai ka taɓa resend option. Kana taɓa resend option ɗin nan, insha Allah za ka ji sun turo ma message na waɗannan nambobi. To kana shigar da waɗannan nambobi na option ɗin, za ka ga sun nuna ma yadda za ka sa NIN number ka. To sai ka sa, ma'ana za ka sa nambobinka na katin ɗan ƙasa, na katin ɗan ƙasarka. To kana sanya waɗannan nambobi na NIN na katin ɗan ƙasarka, shikenan, da ka sanya sai ka taɓa, za ka ga daga ƙasa za ka ga an rubuta "Submit". To kana taɓa submit ɗin nan, shikenan, in Allah ya so ya yarda, nan take za ka ga layinka sun rubuto ma "Successfully", ma'ana layinka ya gyaru, za ka iya aiki da shi yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Za ka iya kira kuma za a iya kirawo ka.
Za ka kuma iya yin message, kuma za a iya yo ma message ya shigo ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da ka je ofishinsu ba. Za ka yi wannan ta cikin wayarka. Ko da wayan nan taka ko da ba Android ba ce ba, ma'ana ko keyboard ce mai madannai, za ka iya bin wannan kuma za su turo. Sai dai babban matsalar kurin wannan ɓangaren link ne isa dole sai dai ta Android ɗin. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka gyara layinka na Airtel idan an yi maka blocking ɗinsa, ma'ana an rufe shi ta yadda ba za ka rinƙa yin kira ba, kuma ba za a kirawo ka ba, kuma ba za ka yi message ba, ba za a yo maka message ba. Wannan ita ce hanya da za ka bi ka gyara layinka ba tare da ka je ofishinsu an ɓata ma lokaci ko ka ɓata lokacinka ba. Ya ɗan uwa mai albarka, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, to don Allah ku taimaka ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment idan kuna da shawarwari, tambaya ko neman ƙarin bayani, sannan ku taimaka ku yi sharing na wannan bidiyo namu zuwa ga kafafen sada zumunta domin shauran 'yan uwa su ma su gani su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.